Idan kai ka raya mutum 10, kowane mutum 10 ka san gidaje 10 fa kila zai riƙe, kuma ka rage wa al'ummar musulmi zunzurutun marasa aikin yi da ke zaune a haka. Idan muna haka ba za mu ga sace-sace sun yawa a ƙasashen mu ba, ba za mu ga yawan fashi da makami ba. To amma ba mu san me haka. Ga makarantu ne yanzu tsakanin makarantun boko da makarantun allo ba bambanci, kawai illa iyaka wannan an rubuta ta boko ce an yi sayan, wannan kuma an bari ta allo ce babu wani abin nan signboard a jiki. To amma idan ka shiga wahalar da dan makarantar boko yake ci, ita dan makarantar allo yake ci. Dan makarantar allo ne da ke cin kanzo, dan makarantar boko ko sai dai ya ci kwai da safe. Idan an yi masa doya yayi zanga-zanga, dan me za a dafa doya ko dan me za a yi teba? Ya so nawa ne wanda suka yi sakandare a cikin shekaru 20 da suka wuce suka daki principal dan an dafa musu teba? To a yanzu kanzo yara suke nema sun rasa a bodin. Amma an zo sai ga an zagaye makaranta da katuwar katanga, ƙarshe dole kuma sai yara sun fita da bokiti tafiyar kilomita 2, 3, 4, 5 don su nemo ruwan da za su yi alwala da shi da safe. Sai wani attajiri je gina wani masallaci mara ma'ana, wannan kuɗin masallacin ka hada da na wani da wani ku je ku gina bohol mana a cikin irin waɗannan makarantun. Ƴaƴan waye suke karatu a ciki? Ba ƴaƴan mu ba ne ba. Ladan da zaka samu Allah ne kawai sun iya kasa. Kawai a ce ka ce ruwan da ka ce ka buɗe ɗin nan, a ce kawai ba sha ba, alwala kaɗai za a yi da shi, wani lada ba ne ba za ka samu ba. Wanka kaɗai za a yi da shi, ballantana za a sha, za a yi wanka, za a yi alwala, za a yi wanki, za a yi menene, kuma yara ɗin su samu ɗan abin da zai tallafa rayuwarsu, ilimin su ya inganta. Amma gwamnati ta ki, attajirai sun ki, sai dai mu yi takarar wa ya fi doguwar katanga a gidansa, shine kawai magana. Wa ya fi mota, wa ya fi adadin kaza, wa ya fi adadin kaza. Mu yi ta ɓata kan mu lokaci cikin abin da babu lada in ma ba zunubi. To balantana babu tabbacin babu zunubi cikin alfahari da dukiya, cikin takama da ita. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai baiwa Allah kyakkyawan rance a cikin ku? Ga gidajen kurkuku na a garin Maiduguri, ka rasa kaga gidan kurkuku a cikin garin Maiduguri a ce ba masallaci ginanne tsayayye. Tun yaushe muke tara akan wannan, shekara 4 ko 5, ba wani attajiri da yake da takawa ko tsoron Allah da zai je gina a can gurin. Amma kila in ya gina a kurkuku ba wanda zai gani, yan kurkuku za su yi sallah. Amma in ya gina a gidansa, ga doguwar katanga, ga doguwar asumiya, ya samu kuma lantarki, nan bulo, nan yalo, nan wani ne, jawo hankali daga nesa za a gani wani ya masallaci. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ku yi haƙuri, wani lokacin muna faɗa da zafi zafi haka saboda malaman ku ba sa iya faɗa muku, da sun wakilce mu da ba sai mun faɗa ba. Su suna faɗa muku ne abin da kuke so, to mu kuma abin da muke so menene Allah yake so. Ko muna faɗa ne ba dan muna kyashin wane ko bakin cikin dukiyar wane ko jin haushin wane ko habaici ga wane ba. Allah ya sani wallahi ba wannan ne a gaban mu ba. Wanda in kana so ka ji kyashi har sai ka shigo mota daga Kano kilomita 100 kusan 6 ka zo nan gurin dan ka yi kyashin wani a Maiduguri. Ka tsaya a Kano mana, ga mutane nan da yawa, da Kano da Maiduguri na fi population. In kana son ka ji haushin mutane ba ga sanan da yawa ba ko ina. To amma magana ce ta gaskiya. Saboda haka ya kamata attajiranmu su ji tsoron Allah. Ka yi abin da ya kamata, ba wai abin da kai kake so ba. Ka yi abin da doka ta ɗora maka ta addinin musulunci, ba abin da kai kake sha'awa a zuciyarka ba. Don lada kake so a wajen Allah. Yawma taral mu'minina wal mu'minat, za a samu wannan lada ne da aka ce walahu ajrun karim. Yawma taral mu'minina wal mu'minat, ranan da zaka ga mummunai maza da mummunai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na tashi a gaban su da kuma daman su. A gaban su zaka ga goshin su ga haske, a hannayensu na dama ga haske. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisin da hakimin ne sabori ya rawaito, ya ce kowanne yana samun haske ne gwargwadon aikinsa. Akwai wanda za ga hasken da za a bashi kamar katon dutse, haka hasken da zai cika gabansa. Akwai wanda za ga haskensa bai kai haka ba. Akwai wanda haskensa ya ce kamar kan babban ɗan yatsa ne yake kama da fitila, yana kama yana mutuwa, yana kama yana mutuwa, saboda iyakacin aikinsa kenan. Hasken ya dan kama sai ya dan yi tafiya ya tafiya sai ya mutu, sai ya dan tsaya, ya dan shiga matsala kenan, sannan ya saki dan kamawa, da haka da haka dai har zai samu ya wuce. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Bushrakumul yawma, za a ce da su albishirin ku a yau ɗin nan, bisharar da ake muku da ita jannatun, ita ce aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, koramuna gudana ƙarƙashin gidajenta kuma za ku dawwama a cikin ta. Zalika huwal fawzul azim, wannan ko shine wato rabo wanda yake mai girma. Sai Allah ta
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Tunatar da su yawma yaqulul munafiquna, ranan da munafikai maza wal munafiqatu da munafikai mata zaka ji suna cewa lil ladzina amanu, za su ce waɗanda suka yi imani, unzuruna naktabis min nurikum, ku dan jira mu mana mu dan balgaci wani abu na cikin hasken ku, mu dan dofano wani abu na haske. Haske shine unzuruna naktabis min nurikum. Qila, sai a ce da su irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku ku je ku nemo hasken. To waɗansu malamai suka ce an ce ku koma bayan ku, ma'ana ga haske can a baya, kamar ga wani wuri can a baya za su je su ɗauko kenan. Waɗansu suka ce a ku koma bayan ku ana nufin ku dawo duniya, su ma daga duniya ne suka zo da hasken, a can suka yi imani, a can suka yi ayyuka na gari, ku kuma a can ne ku yi imani da aiki na gari ba, da haka ku koma can ku je ku ɗauko. To kowanne dai aka faɗa musu, an faɗa musu shine dan a yi musu gatse, da a yi musu izgili, ba wai dan in sun juya za su samu hasken ba. Irji'u wara'akum faltamisu Nura, su kuma sai su juya, faduriba bainahum, juya wasu ke da wuya, faduriba bainahum bisur, sai a sa wata katanga a tsakiyar su, ta yadda ga mummunai a nan ga kuma munafukai a can gefe guda. Wannan katanga da za a sa a tsakanin su, lahu babun, yana da wata irin ƙofa, batinuhu daga ciki fihi rahama, anan rahama take, wato ɓangaren da mummunai suke kenan. Wa zahiruhu, daga bayan katangar kuwa inda kafirai suke, min qibalihi azab, wato anan ne inda wato ainihin azaba take. Wannan katanga ita ce hijab da aka ambata cikin suratul Araf, wa bainahuma hijab wa alal araf rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashabal janna an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Ita ce dai surin, wato sur a nan gurin, can gurin kuma hijab, wato za a katangance, a sanya shamaki, a sanya wata ganuwa tsakanin munafukai da kuma mummunai. Mummunai na can cikin rahama, munafukai daga nan baya suna cikin azaba. Allah ya tsare mu. Yunadunahum, sai su munafukan suna ta kiran mummunai, alam nakum ma'akum, shin ba mu kasance tare da ku ba a gidan duniya? Unguwa ɗaya muke, wani lokacin ma masallaci ɗaya muke sallah, muna waɗansu ayyuka tare, muna maƙwabtaka da juna. Qalu bala, da ce eh ba ku kasance tare da mu ba, ko kuma eh kun kasance tare da mu a gidan duniya, unguwa ɗaya, ko muna waɗansu ayyuka na ibada tare. Walakinnakum, amma ku fatantum anfusakum, kun halakar da kawunanku. Domin alfitna ɗaya daga cikin ma'anoninta shine halaka ko bata. Fatantum anfusakum, kun riga kun halakar da kawunanku ta yadda kuka yi imanin baka amma ba ku yi imanin zuciya ba. Da baki kuke cewa nashhadu innaka la rasulullahi, amma a cikin zuciya ƙarya kuke yi. Da haka fatantum anfusakum wa tarabbastum, hasali ma kun rinka yi mana dako na wata musiba ta same mu, shine tarabbastum. Kullum zaman da ake yi tsammani kuke gobe ko jibi za a gama da mu, idan ya so ku huta. Dama kun shiga cikin mu kun saje dan jin tsoron mu, amma kuna ganin idan kafirai sun ci nasara akan mu za ku haɗe tare da su, shine wa tarabbastum. An gane ko? Wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, wato yatarabbasuna bina ad-dawa'ir kenan, suna yi mana jiran wata musiba ta same mu idan ya so su huta. Har kullum wanda baya son addinin musulunci in ya kada mu da addinin musulunci kawai yana tafiya tare da kai ne dan yana makara, amma jira yake wata rana wata musiba ta kace ai dama mun faɗa masa bai ji ba ne ba, ai dama mun faɗa, ai dama yadda ya wuce ya uwa da makarbiya, ai dama, ai dama. To har kullum wanda bai damu da addini ba baya son ya ga wanda ya damu da shi, wanda baya kula da addini baya son ya ga mai kulawa da shi. Kullum abokanan adawar juna ne.
Saboda tsarin zukatansu ba ɗaya ba ne. Wannan zuciyarsa a shirye take ta karɓi bakuncin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan zuciyarsa ba wannan ba ne ba. Magana tattalin arziki, maganan siyasa, maganan ƙwallo, maganan basketball, maganan shirme, maganan kowane abu ya yarda da shi, kuma ya yarda a matsayin abin da zai ɗauke masa kewa, amma banda Allah ya ce annabi ya ce. Gane yake an ce Allah ya ce annabi ya ce an hana shi sakewa. Ko da an jiwa motsi ka dan abu Allah motsi ka dan kar ka bi shi, ka je ka gani me zai faru. Kuma da baka bi shi ba kuma sai ka ribaci me? Kuma su Fir'auna sun riga ka, me suka ribata? Ga tarihin sunan cikin Alkur'ani. Adawa da Samudawa sun riga ka. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Haka Allah ce. Ga gidajen manyan azzalumai da suka wuce an rusa su, an dammara su, ga kufai din gidansu nan, ga kangwayen gidajensu nan, har yanzu bayan shuɗewar su ba wanda ya zauna a ciki. Sai kai ne zaka dawama? Kuma idan ka ce kai ba za ka yi addini ba, to sai kai me? Wannan shine abin da tambayar da ya kamata kai wa mutum. Dole dai da wanda ya addini da wanda ya shakiyanci duk dai za a zo mutuwa na nan kuma tsufa na nan. Za ka zo lokacin da kana son ka more, kana son ka yi wasanni, kana son ka shakata, ga kuɗin wasan, ga filin wasan, amma ba lafiya. Domin da shekarunka sun hau, to kuma komai sai ya hau. Shekaru sun hau, jini ya hau, siga ya hau, komai ya yi ta hawa kenan wallahi, har sai ka tafi kabari ba yadda ka iya kuma wallahi. Ka kashe kuɗin a gida, ka kashe kuɗin a waje, baka isa ka dawo da jinin ba ya zo mana normal yadda yake, sai dai dan dawo ka dan ka huta a jima ya sake hawa. Sigan baka isa ka dawo da shi ba, sai dai dan dawo kaɗan a jima ya sake hawa, saboda komai ya hau. Ka san kuma babu yadda za a yi fa ido ya mutu kwalli ya tafi shi, ba yadda za a yi ka tsufa wani kame kame ya dawo maka da yarintarka, ka riga ka tafi. To ashe tun kafin ka kai shekarun tsufa sai ka yi imani, sai ka yi aiki na gari. Walakin da kun fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum, kuma ma kun yi shakka game da kiyama. Abinda ake faɗa ku ba ku da yaƙini, gani kuke gaske ne ko za ta ci kiyama, gaske ne akwai wuri mai suna aljanna da za a yi ni'ima ga masu imani, shin gaske ne ko akwai wuri mai suna wuta, wai yanzu idan mun yi sako za a yi mana azaba? Shakka kuka yi game da wannan. Wa garratkum al-amaniyu, gorace gorace duk suka sha kanku. Zan yi kaza, zan gina kaza, zan yi gida a Abuja, zan yi gida a London, zan yi gida a America, a zan sai sabuwar mota, a zan yi kaza, zan tsaya zaɓe, zan ci lokaci na kaza, zan yi tazarce, zan yi duk ba shi ba ne ba. Gorace gorace ajanda ce kowa ya sa a gaban sa babu iyaka. Yanzu duk mazaɓar da take kansila ɗaya, insha Allah za ga kansiloli 15 na so su yi takara da kansila ɗaya ɗin nan a zaɓe mai zuwa, saboda kowa ya ga kansiloli sun samu kuɗi a wannan karan. Ashe yanzu ko kasuwa sai mu rufe kawai in shiga kansila, a nan kasuwa take. Duk inda da kake da chairman na local government ke da ɗan takara ɗaya, yanzu a kwance a ƙarƙashin ƙasa yana da 'yan takara 10 ko 15. Gurace gurace kenan, duk muna ta hayaniya, wannan na sai ya tafi Abuja, wannan sai ya kaza, amma kowa ya ƙi yin addini, kowa ya ƙi tsayawa ya ibada yadda ya kamata, kowa ya ƙi kallon musulunci ya gyara shi yadda ya kamata. Garratkum al-amaniyu hatta jaa amrullahi, har al'amarin Allah ya zo, mutuwa ta zo. Wa gharrakum billahi al-gharur, mai rudi ya ruɗe ku ya mantar da ku Allah, mai rudi kuma shine shaytan, ya ruɗe ku ya mantar da ku Ubangiji. Inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur, shine da iblis din. Sai Allah ce
واليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Fal yawma, to a yau, la yu'khadhu minkum fidya, ba za a karɓi fansa daga hannunku ba. A ce ka ba da miliyan kaza ko na dala ko na kuɗi ko na naira ko na sefa ko na sterling pound dan a fanshe ka, ko ka kawo amfanin gona da ka noma tan kaza dan a fanshe ka, la yu'khadhu minkum fidya. Ku munafikai a yau ba za a karɓi fidya fansa daga hannunku ba, wala min allazina kafaru, haka ba za a karɓa daga hannun kafirai ba. Ma'awakumun nar, makomarku ita ce wuta, hiya maulakum, ita ce majibinciyar lamarinku, ita ce makomarku, mazaunarku, wa bi'sal masir, tur da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. Ranar da manzon Allah ya bayyana cikin hadisi cewa da za a sa mu tarawa mutum dukiyar duniya gaba ɗaya da kwatankwacinta tare da ita a bashi, Kuma a ce to ya bayar da wannan dukiyar dan ya fanshi kanshi daga azaba, ya yadda ya bayar. Ubangiji ya tambaye shi, ka yadda ka bayar da dukkan dukiyar duniya da kwatankwacin ta tare da ita na a fanshe ka daga azaba? Ya ce na yadda ya Ubangiji. Sai Ubangiji ce ƙarya kake, ba za a karɓa ba, na nemi abin da bai kai wannan ba girma daga wajen ka kaki, kalmar shahada tare da kiyaye dokokin ta kaki. Saboda haka sai a kai mutum wuta duk girmansa. Kuma a ranar tashin kiyama kuma ba maganan girma, sai maganan waye imani. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Jannatul firdaus wannan kuma al-iman shine certificate din shiga, al-iman wal amalu salih. Innal ladzina amanu wa amilus, da haka aka ce allazina, ko suna ba a faɗa ba, aka kawo ismul mawsul wanda siga ne min sigal umum. Dukkan wanda ya siffanta da imani da aiki na gari shine zai dace da wannan. Sai Allah ta
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Alam ya'ni lil ladzina amanu, shin lokaci bai riga yayi ba ne ga waɗanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su tsorata su firgita dan saboda tuna Allah, wa ma nazala min alhaqqi, kuma zukatansu su firgita su tuna su razana saboda abin da yake sauka na gaskiya. Lokacin hakan bai yi ba ne ga mummunai. Shine alam ya'ani, asalin fi'ili ne na ana ya'ani, ana fi'ili madi, ya'ani wato fi'ili mudari din su kenan. Sannan akan ce ana fi'ili madi, ya'inu fi'ili mudari kenan. An fahimta ko? Mazdarin kalmar shine ina, da Allah ya ce a can da yake cewa kar ku zauna a gidan annabi, la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayr nazirina inahu. Wannan ina din shine masdari na ana ya'ani. Ina fata an fahimta. Alam ya'ani mukan ce kuma al'an, anal awan a larabci, ma'ana lokaci yayi, shine anal awan. Alam ya'ani lillazina amanu an taksha qulubuhum, shi lokaci bai riga yayi ba ne ba. Wato hamzatul istifham ce ta shiga cikin lam ya'ani, wanda ya'ani din fi'ili mudari'i ne, lam ta shiga cikin sa. To doka ta fi'ili mudari'i a wurin malaman nahwu shine idan lam ta shiga cikin sa, tuhawwiluhu min mudara'atihi ila madawiyatihi, sai ta canja shi daga mudari'i sai zama mai madi kenan. Ka'ida kenan, in dai fi'ili mudari'i lam ta shiga cikin sa, ta canja shi daga mudari'i ya zama ma'anarsa madi ne, mudari'un lafzan lakinnahu madin ma'anan. To sai zanto jumla ce lam ya'ani, wato kamar lokaci bai ba, sai aka shigar da hamzatul istifhami alam ya'ani, wanda yake istifhamul inkari ne, da haka sai zanto shi ma nafiyu ne min haisu huwa. To can ga nafiyu, nan ga nafiyu, ka'ida suka ce nafiyun nafiyu isbatun. Ƙarshe shine da anal awanu lillazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah. Ita ce natija ta ƙarshe. Bayan duk kayi waccan falsafa na hawiya din, wato abin da zaka samu na natija nihaiya, anal awanu, lokaci yayi fa, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, an taksha qulubuhum li zikrillah, wato ainihin zukatansu su tsorata saboda ambatan Allah, saboda karatun Alqur'ani mai girma. To ya zaka ji karatun Qur'ani zuciyarka ta razana? Sai in kana fahimtar ma'ana, sai kuma in kana tadabburi. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, wato zadatuhum imanan, ka gani, wato suna ƙara musu imani. To in mutum baya tadabburi, ya za a imani ya karu? Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kasa zanto kamar irin wanda aka ba su littafi a da, fa tala alaihimul amadu, sai lokaci ya musu tsawo tsakanin saukar littafin, tsakanin mutuwar annabin da ya zo da littafin, Da kuma abin da ya biyo baya na shekaru, sai aka samu lokaci mai tsawo. Faqasat qulubuhum, sai zukatan su suka kekashe, Yahudawa kenan. Wa kasirun minhum fasiqun, da haka da yawan su sai suka kasance fasikai. Wato abin da ya faru shine su Yahudawa da manzan su ya zo ya karantar da su, mutane ne masu kangarewa. Manzan ma yana cikin su, imanin nasu na sama sama ne. To ballantana aka ce ya tafi, to sai aka rasa wa zai tashi ya faɗakar. Inda al'ummar Annabi Muhammad ta sha bamban da sauran al'ummomi kenan. Bayan ya shuɗe, sai cikin mabiyansa kuma aka samu masu faɗakarwa. Ko manzon Allah ce ba zai gushe ba a farkon a cikin kowace shekara 100 ta tarihin musulunci sai an samu man yujaddidu li hadhihi al-ummati amra diniha, sai an samu wanda zai jaddadawa al'ummar musulunci al'amarin addininta cikin kowace shekara 100. Kila mujaddadin nan ya zanto ɗaya ne, kila ya zanto su biyu ne, kila ya zanto su uku ne, amma za a samu wanda zai jaddada addini. Kila ya zanto mai ƙarfin mulki ne, kila ya zanto malami ne na addini, kila ya zanto wani ne zai ɗauki takobin jihadi ya ce sai an dawo da martaban musulunci. Amma dai Allah ya alƙawali a kowace shekara 100 sai an samu. To da aka bi tarihi ko sai aka yi ta samu ga sanan daban-daban har zuwa kan mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo. Kowa san sun jaddada addini, sun yaɗa kalmar Allah a ban kasa. To inda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sha bambanci da sauran al'umma, dadewar zamani baya sa a rasa, tunda manzo Allah ya ce ba za a gushe ba cikin wannan al'umma ana samun wata ta'ifa alal haqqi mansura, wata ƙungiya ko tawaga ta jama'a da za su tsaya kan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum hatta ya'ti amrullah. Dan mutum ya saba musu bai dame su ba, dan mutum ya ki taimakon su bai dame su ba, za su ci gaba. Ba za a rasa ba cikin al'umma, sai dai su zama yan kaɗan, wata rana su yi yawa, wata rana su zama kaɗan, amma ba za a rasa ba. Kar ku zanto kamar Yahudu waɗanda lokaci ya tsawo fa ƙasar qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. I'lamu, ku sani cewa anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Ubangiji na rayar da ƙasa bayan mutuwa tata, ma'ana bayan ta kekashe sakamakon zuwan rani sai kuma damana ta zo Allah ya rayar da ita. Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum taqilun, hakika mun bayyana muku ayoyi dan ku zanto masu hankaltar abin da ake faɗa muku. Sai ce
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون.
Wa rusulihi wa rusul
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Innal musaddiqina wal musaddiqat, lallai masu gaskata Allah da manzansa cikin maza da kuma masu yin hakan cikin mata, wa aqradu Allah qardan hasana, da waɗanda suka baiwa Allah kyakkyawar rance, suka ciyar da dukiya a inda ake buƙata, wurin da ake buƙatar ruwan sha, a madadin su gina mutane masallaci sai suka yi ruwan, sai suka yi rijiya ko suka yi bohol dan mutane su samu ruwan sha. Inda ake buƙatar islamiya, tunda akwai masallaci sai suka yi islamiya. Inda masallaci ake buƙata sai suka yi. Inda yara ake buƙata samarin wajen a nema musu aiki, sai ba su gina masallacin ba, ba su gina islamiyan ba, dan akwai yanzu yara ne ba su da aikin yi, yara ne ba su da sana'a, sai suka ɗauka sai suka taimaka musu ta kowane irin hanyar taimakawa. Aqradullaha qardan hasana, irin waɗannan mutane yudha'afu lahum, Allah zai ninninka musu sakamakon su, za a ninninka musu, walahum ajrun karim, kuma suna da lada wanda yake mai girma a gobe kiyama. Wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin Allah, imani na hakika, ula'ika humus siddiqun, irin waɗannan su ne masu gaskiya, siddiquna kenan a cikin al'umma. Washuhada'u inda rabbihim, kuma su ne waɗanda suke shuhada a wurin ubangijinsu, wato waɗanda za su ba da shaida akan sauran mutane, ma'ana aikinsu da maganganunsu na ba da shaida akan zamanin da suke ciki cewa zamani ne da ba a rasa alkhairi ba, shine a shuhada inda rabbihim kenan.
Wallazina lahum ajruhum wa nuruhum, kuma suna da lada a wurin Ubangiji, kuma suna da haske da za su tashi suna kyalli a cikin sa ranar tashin kiyama. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta. Allah tsare mu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
I'lamu, ku sani ya ku mutane, annamal hayatud dunya, sanin dai kadai ita rayuwar duniya, la'ibun, abu ne na wasa, wa lahawun, da kuma abin da ke ɗauke hankali. Sukan ce la'ib wasa na yara, ka san wasa na yara ba su da tabbas. Yanzu yanzu nan za a zo a haɗu a ce wane ne sarki, wane ne wazirinsa, wane ne galadima, wane ne zanna, da an jima kuma kaga ana kutufo. To kaga babu tabbas a ciki, kaga ba sarkin gaske ba ne ba, sarki ne da yake da doki amma dokin kara, kaga babu gaske a ciki. To haka duniya take, ba abin da yake gaske a ciki. Duk bainaye da kake gani, da gidaje da kake gani, da motoci da kake gani, duk ba gaske ba ne ba. Dan zai zo ya shuɗe, dan ba dawwama za a yi ba. Kuma a yau idan duniya ta naɗa ka, gobe sai ta kunce ka ta ce ba kai ba ne ba. Ibn al-Qayyim ya ce kamra'atin dayus la tarda bi zawjin wahid. Yake cewa kamra'atin baghi, wato kamar mace ce wadda take karuwa, la tarda bi zawjin wahid, ba ta yarda da mutum ɗaya. A yau in ta kanan na ɗaya ka ta ce kai ne, da an jima can za a ganta da wani ne ba kai ba. To haka duniya take. Yau ka hau mulki, gobe kuma da yanzu an zo an rantsar da kai, wata rana kuma sai ka sauka sai a rantsar da wani, kai wa wani handin oba. Da kai kafi kowa kaza, yanzu kuma ka zanto ba kai kafi kowa kaza ba. Da kana mallakar kaza, yanzu kuma baka mallakar kaza. To haka duniya take. La'ibun kamar wasa ne na yara, lahawun shine suka ce wasa irin na samari, almurahiqun, wanda ba su kai balaga ba. Wato abu ne da ake dan a ɗaukewa juna kewa, dan kawai ya kasance an samu wani abu da za a cike lokacin an rasa me za a yi a ciki, amma kaga ba tabbas ba ne ba. Wazinatun, kuma wani dan kaya ne na ado, wa tafakhurun bainakum, da kuma abin yi wa juna alfahari tsakaninku, wa takasurun fil amwali, da yawan nunawa yawan dukiya, wal aulad, da kuma 'ya'ya. Kana lissafin yanzu dai ina jin jari na yafi na wane, wannan lissafin yanzu ya fi ka. To kuma ana ta gwaji da juna. Ya ake da gwaji da juna? Wa ya canja mota a shekara, waye bai canja mota ba? Waye da yake zuwa umara cikin Ramadana, waye kuma ake ganin yanzu da ya daina zuwa? Waye da in zai tafi zai tafi da yan rakiya muridai masu yi masa fadanci, a meko takalma a nan, a yi wannan guda biyar ko shida, waye yanzu kuma ya koma shi ɗaya yake tafiya? Duk haka ake, ba haka ba ne ba? Wallahi ko mun ki ko mun so haka ne, rayuwar haka take. Wani ya saba wai duk lamara da sai ya tafi umara, saboda ko da kuɗi ko babu sai ya ci banshin banki ya tafi, dan saboda kar a ce wani fa bana yana ƙasa. To waye yake sama? Kowa ma ba ƙasa yake ba. Wai dan kar a ce kai bana wani fa bana wani ya jika, wani ana ƙasa bana ba tashi ba kenan. To sai ya ci bashin banki sai ya tafi umara, sai ya ci bashin banki sai ya canja mota, sai ya ci bashin banki sai ya kaza, haka kawai. Wani kuma zai irin kyautar je ka gida kai kuka kenan, dan abin kenan ya bayar ƙarfin hali tunda ya saba yi, ya je gida ya tsaya ya hawaye. Takasurun fil amwali wal aulad, yawan nuna wa juna yawan dukiya da kuma yawan yaya. Ubangiji ta'ala ya kwatanta ta ce kamar sali ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu, misalin duniya kamar ruwan sama ne, shine ghais. Musamman ana kiran ruwan sama da suna ghais idan ya zo ne bayan an yi fari, to sai a sa masa suna ghais saboda ya kawo agaji kenan. Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma Qanatu, kaga sun ɗebe tsammani sannan sai ya zo. An gane ko? Kamasali ghaisin, kamar ruwan sama ne, a'jabal kuffara nabatuhu, wanda tsiransa ya burge manoma. Abinda ake nufi da al-kuffar a nan ba wai kafirai ba, manoma. Saboda asalin al-kufr din a larabci shine as-satru, lulluɓe abu. Manomi ba yana lulluɓe iri cikin ƙasa ba, yana ɓoye shi da ƙasa ba, to sai a ce al-kafir kenan. Bi ma'ana allazi yasturu al-bazra fil ardi, wanda yake suturce ƙwaya ko iri a cikin ƙasa shine al-kafir a larabci fa kadai. Amma an koma islahi aka ce al-kafir, kowa ya san me ake nufi. To kaga al-kuffar ya zama jam'in sa kenan, manoma. Manoma lokacin da suka je suka binne irin shuka, ya fito yayi yabanya, ba za ga yana burge su ba. Ruwa ya sauka, an yi ruwa je da dare mai yawa, ka fita yau gewaya irin bayan la'asar ɗin nan, ka kalli gonar ka kore shar, a ajabal kuffar na batu kenan. Ana nan me zai faru? Summa yahiju, sannan sai wannan shuka ta zo ta bushe inda mana ta wuce. Fatarahu musfarran, sai ga daga launinta na kore ta koma rawaya, ruwan ɗorowa, yalo, shine fatarahu musfarran. Sun mai kunu hutama, sannan daga ƙarshe ya zama karmami, ya riddige cikin ƙasa. To haka duniya take, duk abin da ya farko zai ƙarshe. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata minha tarku ma fiha. La dara lil mauti, la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Haka ne mai hikima ce. Annafsu tabki ala dunya, zuciya tana kuka, tana damuwa akan ta rasa wani abu na duniya. Wa qad alimat, alhalin ko zuciya ta sani, anna salamata minha tarku ma fiha, warakar ka cikin duniya ƙyale ta kar ta shigalar da kai, shikenan ka huta. Amma in ka ce zaka shigaltu da ita, kana cikin wahala. Sai ka yi ta samu, ka yi ta samu, baka godiya ga Allah. Manzo Allah ce kamar wanda yake ta ci, yana ta ci, baya koshi. Haka mutum yake in baya da godiya ga Ubangiji. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, bayan mutuwar mutum fa ba wani gida da zai zauna a ciki, illa allati kana qabla al maut yabniha, sai gidan da yake ginawa lokacin da yake da rai. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan ya gina gidan da bulo na gari da siminti na gari, yayi komai, taba maskanuha, to gida zai kyau kenan. Ma'ana imani, ayyuka na gari, sada zumunci. Wa in banaha bi sharrin, in ya gina da bulo din tubalin toka, kaga khaba baniha, dole gini ya rushe. Da haka a cikin kabarinka abin da kai cikin rayuwarka shi za a mu'amalance ka da shi cikin kabarinka. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Wa fil akhirati azabun shadid, a lahira kuma akwai azaba mai tsanani. Wa magfiratun min Allah wa ridwan, akwai kuma gafara daga wurin Ubangiji, akwai kuma yardar Allah ga wanda ya imani aiki na gari. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ko da kake ji da gani ba komai bace ba illa mata'ul ghurur, face abu wanda yake mai rudi, kawai zai ruɗe ka. In ka ƙyale yayi sai ai yayin ya wuce. Baka matsa kanka ba ka ce sai ka nemi kuɗin sata ko na rashawa ko na cin hanci, kai ma dan ayi yayi, dan kada sa'anni su kere ka. Ka ƙyale su, su da kansu za su yi yayi kuma yayin ya zo ya wuce. Kana nan da ranka sai ayi yayi 10 babu ɗaya wanda yi yayi 10 ɗin in ka tambaye shi yayin mai da yayin mai aka yi, ya kasa tuno abin da ya baya. Bayan lokacin da ake yayin ya tayar da hankalin kansa. Wato mu rinka tuna mutuwa, mu rinka tuna makomar mu. Mutuwa kowa riga san cewa dole ce, kuma kowa san zaman ta yake yi, kuma ya san duniya zama ne na rudi, ya san baya da tabbas a cikin sa. Tsufa, mutuwa, in an ƙyale ka da waɗannan kaɗai an tayar maka da hankali. Kai yanzu duniyar nan a ce an ɗauke mutuwa amma tsufa na nan. Me tsammanin ka? Idan ka tsufa zaka daina cin siga, zaka daina cin gishiri, zaka daina cin kaza, zaka daina cin kaza, duk abin da jama'a ke cin daɗi babu, ka daina ci. Balango ka daina ci, kilishi ka daina motsa shi da haƙorinka yadda kake so. Yanzu goro sai an dandaka maka kafin ka ci. Ko menene a ce kaza ka ce kan Allah bana son kaza. Mutumin da yake karya kumallo da wainar kwai da cinyar kaza sai ka jana cewa akwai dan wake, ma'ana zafi yayi zafi kenan. Wane ne wane ne, wani lemon tsami, wani kunun tsamiya, wani wane ne, yana neman dai yan abubuwa kanana kanana abokanan tafiya. Ya riga ya kare. Shawara shine sai mu yi sulhu tsakaninmu da Ubangiji. Abin nufi mu yi imani, mu gyara imani, mu gyara aiki na gari. Ita mutuwa dole ce, tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, sai mu daina faɗin halinta. Yan uwa, Mu yi tattalin ta tun rai bai kai ga tawafa ba. Tattalin ta kiyaye haddi, wato kiyaye dokar Allah kenan. Zuciya ta yi ijtihadi, wato zuciya ta yi ƙoƙari. Fai da ɓoye a bar fasadi a zahiri da kuma a ɓoye a daina aiki na barna, har akai ga biyan maradi, wato har akai ga biyan buƙata, ba sai an santa lafiya ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komai bace face wani abu wanda yake na ruɗe, wanda ke ruɗan mutane. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.